Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar. Wata babbar kotun jiha ta yankewa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wasu mayaƙan Boko Haram sun tuba tare da mika kansu ga jami'an soji a jihar Borno. Sama da mutane 9,000 ne suka kamu da cutar corona yayin da cutar ke ƙara hawa a faɗin Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 28 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin ta bayar da hutun ne don murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci ta shekara ta 1443 bayan hijira. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano, Malam Muhammad Garba, ya sanya wa hannu. A jihar Jigawa ma gwamnatin jihar ta ayyana ranar Litinin 9 ga watan Agusta a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar. Sanarwar wadda shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Alhaji Husaini Kila ya sanya, wato ya sanar da haka a yau Asabar a Dutse, babban birnin jihar. Ya ce gwamnan jihar ya hori wato jama'ar jihar da su yi amfani da ranar don yin addu'o'in samun zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sannan mutanen jihar su yi amfani da damar don yin addu'a, musamman yadda ake fuskantar matsalar cutar amai da gudawa a jihar. Rahotanni sun nuna cewar gwamnatin jihohin Kebbi, Sokoto da jihar Oyo sun bayar da hutu ga ma'aikatan a ranar Litinin don tunawa da wato don hutu ga ma'aikatan jihohin don murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci ta shekara ta 1443 bayan hijira. Wata babbar kotun jiha a Oyo ta yankewa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same shi da aikata wato fashi da makami. An yankewa Ekemini Otuakat Edet hukuncin ne bayan ya aikata fashi a wani wajen siyar da magunguna a watan Maris ɗin shekara ta 2020. Alƙalin kotun Okon Okon ya bayar da umarnin rataye matashin mai shekaru 21 har sai ya mutu. Alƙalin ya yanke hukuncin ne ƙarƙashin sashe na 1, 2 da A cikin baka na kundin doka wanda aka yi a shekara ta 2004. Hukuncin ya biyo bayan tabbatar da hannun wanda ake zargi da aikata fashi da makami a jihar. Matashin mai shekaru 21 a duniya mazaunin unguwar Oroko a ƙaramar hukumar Oroyefon Oroko ta jihar. Sannan ya aikata fashin a wajen siyar da magunguna na Mi Aman da ke jihar Oyo. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta sake karɓar tubabbin mayaƙan Boko Haram 18 a jihar Borno. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hukumar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, ya ce mayaƙan da yaran su 19 ne. Tubabban 'yan Boko Haram ɗin sun kai kansu ne a ranar Laraba 4 ga watan Agustan da muke ciki. Mayakan da iyalansu na zaune a ƙauyen Cingori da wasu daga cikin ƙauyukan dajin Sambisa. Mayakan sun miƙa kan makamansu da suka haɗar da bindigu ƙirar AK-47 da harsashai da sauran makamai. Rundunar ta ce mayaƙan sun miƙa mata wato sun miƙa mata wasu kuɗi naira 7,700. Sanarwar ta ce a ƙasa da makonni 2 mayaƙan Boko Haram sama da 100 ne suka tuba tare da miƙa kansu ga jami'an soji. Babban hafsan sojin Najeriya Faruk Yahaya ya jinjina wa jami'an nasa wajen samar da haɗin kai da kuma nasarar da suke kawowa a arewa maso gabashin Najeriya.
Masu kallon mu, labaran Matashiya TV kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko bayyana mana abin da ke faruwa a yankunanku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Hukumar yaƙi da masu cutuka, wato hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC, ta ce mutanen da ke ɗauke da cutar corona a ƙasar sun haura 9,000. Hakan ya biyo bayan samun ƙarin mutane 565 da aka yi ranar Juma'a, wanda hakan ya sa adadin masu cutar suka kai 9,066. Hukumar ta fitar da alƙaluman ne a ranar Juma'a da daddare, wanda ta ce ta yi wa sama da mutane miliyan 2.5 gwajin cutar a ƙasar, wadda ke da adadin mutane sama da miliyan 200. An samu ƙarin mutanen da ke ɗauke da cutar a jihohi 16 na ƙasar a ranar Juma'a. Hukumar ta ce tun farkon ɓullar cutar corona a ƙasar an samu mutane 177,142 masu ɗauke da cutar, yayin da aka sallami mutane 165,409 bayan sun warke. Sai mutane 2,178 da cutar ta halaka. Hukumar ta bayyana samun wasu mutane da ke ɗauke da nau'in cutar corona Delta a ƙasar. Cutar da suka tabbatar da cewar na da haɗari, na da hatsarin saurin yaɗuwa da kuma halaka mutane da yawa. Sama da shekara guda kenan ake fama da annobar corona a faɗin Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da rasar jami'inta guda ɗaya yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari wani caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar CSP Michael Abatam shi ne ya sanar da cewar a yayin da 'yan bindigan suka kai harin, jami'an nasu sun kashe uku daga cikinsu. Sai dai 'yan bindigan sun kashe jami'in ɗan sanda guda mai mukamin inspector. An kwato wasu bindigu daga hannun 'yan bindigan yayin da wasu suka gudu cikin dazuka ɗauke da raunin harbi. Rundunar 'yan sandan ta shawarci wasu jami'an lafiya da ke asibitocin jihar da su tabbatar sun bayar da rahoton duk wani wanda suka samu ɗauke da raunin harbin bindiga. Jihar Imo na daga cikin jihohin da ake fuskantar hare-haren daga ɓangaren 'yan ƙungiyar IPOB, mutanen da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra. An sha kai hare-hare ofisoshin 'yan sanda tare da kuɓutar da masu laifi daban-daban.
Tun a baya rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ayyana 'yan ƙungiyar IPOB a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga sama da 70 a jihar Zamfara. Rundunar ta ce ta kashe 'yan bindigan ne yayin da ta kai musu hari maɓoyarsu da ke cikin dazukan jihar. A wata sanarwa da kakakin hukumar Air Commodore Edward Gabkwet ya fitar, ya ce wasu daga cikin 'yan bindigar sun gudu. Rundunar ta kai harin ne tun daga ranar Litinin zuwa ranar Laraba tsawon kwanaki 3, sannan suka kai hari kan 'yan bindigan da ke ɓoye a dazukan Ɗan Sadau, dajin Kuyambana a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rundunar ta ce ta kashe 'yan bindiga 78 yayin da wasu suka tsere lokacin da aka kai musu harin. Wannan sumame dai yana zuwa ne bayan 'yan bindiga sun ɓaro jirgin sojin saman Najeriya a Zamfara. Sai dai matukin jirgin ya tsira da ransa. Jihar Zamfara ta yi shura wajen bayyanar ayyukan 'yan bindiga waɗanda suke sace mutane ko su kashe wasu, ma lokutan su tafi da dukiyoyi masu yawa. To duka duka wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Suleiman, Anas Usman, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi bisalam.